Da mu ne. Rikici akan kofin shayi, wata mata ta wanke ‘yarta da tafasasshen mai, da yanzu haka mai sauraro maganan nan da nake maka tana can kwance a gadon asibiti, rai kwakwai mata kwakwai. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana rashin jin daɗinsa kan abin da ya kira yadda ya ga wani faifan bidiyo da jami'an Hizba na kama 'yan mata da girman su fa ana sunkuta su a bayan mota. A daidai lokacin da gwamnan har wa yau ya haramta wa masarautun Kano yin sabon naɗi ko kuma da ya ɗaga likafar wani gaba ko da kuwa muƙamin magatakarda ne. Yayin da su kuwa al'ummar unguwar Kuyanta Inna ke cewa da sake wai an baiwa mai kaza kai, domin ko sun ce ana neman shan su basilla babu batun filayensu, yayin da diya ma ke neman gagara. A dakace mu. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Abubakar Haruna Galadanci ne ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Shirin na yau dai zai faro ne daga can ƙauyen Kuyanta Inna a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso nan Kano, wanda mai sauraro na tabbata za ka iya tun yadda shekaru 2 kan na uku kenan ana wata dambarwa a dangane da batun filayen al'ummar yankin da suka ce sun shiga damuwa tsawon waɗannan lokaci tun bayan dai a karan farko a rana tsaka suka ga ma'aikatan fili sun fara zarya har ma da kafa sanduna a tsakiyar filayen nasu. Tun dai a wancan lokaci mai sauraro mun kawo maka rahotanni mabambanta a dangane da koke-koken waɗannan bayan Allah, har ma dai a lokacin daga ɓangaren gwamnatin Kano ke da cewa ba su ma san zancen ba. Iyakaci dai kawai sun san ko da dai daga gwamnatin tarayya ne za a zo batun wani aiki, to fa dole ne za a sanar da su. To sai dai a yau din ma dai al'umma unguwar ta Kuyanta Inna da suka ce tun dai da farko filayensu dai sun siye su ne a hannun mahukunta kuma aka ba su rasiti gami da satifiket, kuma duk ɗan abin al'ada da hasafi da ake yi wa daga tai da hakimai akan batun fili a yankunansu sun yi, amma dai da mamaki gashi waɗancan mutane sun yi habzi da abin da suka yi habzi da shi, su kuwa ana neman shan su basilla.
Sunana Rukaya Yawo. Damuwa na ni yanzu na sai fili awon gwamnati, kuma gashi an zo an ce wai za a yi gini a gurin, za amma fara mana maramuka, kuma gurin na marayu ne. Ba mu da yadda za mu yanzu aka raba mu da wannan, ba mu san ma ya za mu yi da rayuwar mu ba. Dan Allah dan Annabi gwamnati ta taimaka mana. Mun san wannan gwamnan mai taimako ne, dan Allah dan Annabi ya taimaka mana ya shiga cikin al'amuran nan. Ina fa ba labari, kawai zuwa ne na ga an yi min rami, ana ta rami ana ta aiki.
Bar kuma mu leƙa ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin kwamishinanta kuma har wa yau mataimakin gwamnan Kano, Comrade Amina Abdulsalam, yayin da wata takarda da aka aike wa masarautun Kano biyar ke cewa ma'aikatar ƙananan hukumomi ta haramta da kuma dakatar da kowane sarki a waɗannan masarautu guda biyar yin naɗi ko kuma ɗaga likafar wani mai riƙe da sarauta zuwa mataki na gaba. Wannan dai yana zuwa ne yayin da shirye-shirye suka kammala wajen naɗa Salisu Ado Bayero a muƙamin dagaci. Rahotanni dai sun bayyana cewa makamanciyar wannan takarda an aikewa masarautar Kano, wato dai ta cikin birni, ƙarƙashin jagorancin mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero, da kuma masarautar Gaya, sai kuma masarautar Rano, da kuma ita kanta masarautar ta Bichi, sai kuma masarautar Ƙaraye. Takardar dai mai ɗauke da kwanan watan 28 ga watan Fabrairun shekarar nan da muke ciki, gwamnatin ta Kano ƙarƙashin ma'aikatar ƙananan hukumomin ta jihar Kano ta bayyana cewa wannan mataki dai gwamnatin ta Kano ta ga dacewar ɗaukansa ne, domin kuwa ko da a nan gaba tilas ne ga kowane sarki ya nemi izini daga ma'aikatar kafin naɗa wani sarauta ko kuma ɗaga likafar sarautar sa zuwa mataki na gaba. Masu iya magana dai kan ce in dai ka ji kishin kishin akwai labari. Har wa yau dai gwamnan na Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, a yau ya bayyana rashin jin daɗinsa da damuwa kan abin da ya kira irin salon kame da kuma operation da ustazai da kuma zaratan jami'an hukumar Hizba ke yi, abin ko kaɗan babu kamata, ballantana dacewa. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf na bayyana hakan ne yayin wani taro na musamman da malamai a fadar gwamnatin Kano 'yan awanni kaɗan bayan dawowarsa daga hutu. Har wa yau gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙara da cewa ya yi takaici matuƙa yadda ya ga 'yan Hizban na daƙumo mata ana kuma lafta su a bayan Hilux. A ɗan haka ne ma a ce wasa wannan ko kaɗan ba abin da gwamnatin Kano ke buƙata a yi ba kenan.
Hisba wata hukuma ce mai albarka, hukuma ce wacce muka ɗauke ta da martaba, kuma muka ɗebo bayin Allah wanda muka san za su iya, muka ce ga amanar al'ummar jihar Kano nan, kuma al'ummar nan mazansu da mata, ga kuma amanar mu mu kanmu da muke shugabanni. Amma ma'anar yin hukuma shine a yi abin da yake daidai. Na ga wani bidiyo wanda ya tada min hankali. Kira muke da jan hankali, gyara muke so.
An ɗebi motoci an je inda wasu matasa ke barna, maza da mata, amma yanda aka dinga ɗebo su ana duka da gora, suna gudu ana bi da gora ana taɗile kafarsu, ana ɗebo su kaman awaki haka a jefa su a cikin Hilux. Wani ma Allah ya kiyaye, in ƙashin bayansa ya karye, spinal cord ɗinsa, ya gama yawo har abada. Wannan muna ganin kuskure ne babba. Ka ɗauko rungumo matashiya ko matashi ka jefa shi kaman akuya a cikin Hilux. Na ga bidiyo da aka je inda ɗalibai a Bayero suke, har inda suke, har ɗakunansu, ana duka, ana rungumo su, ana jefa su a cikin mota. Mu muna ganin akwai gyara.
To sai dai kalaman gwamnan na zuwa ne kwanaki 3 bayan da babban kwamandan Hizban na jihar Kano, Ustaz Aminu Ibrahim Daurawa, ya yi wata tattaunawa ta musamman tare da sashen Hausa na BBC can a birnin Abuja. Har ma dai aka jiyo babban kwamandan Hizbar na kokawa cewa duk da irin ƙoƙarin da suke yi na wajen kamawa tare kuma da ladabtar da matasa da ke yawon uwa ba kwaba a jihar Kano, na cewar babban kalubalen su 'yan siyasa. Daurawa ya kara da cewa a lokuta da dama za ka je ka kamo yarinya ko kuma wani yaro, ƙarshe sai a ce ma ɗan jam'iyya kaza ne, ko kuma dai idan ka kamo wasu sai ka ji an ce ai yaran mai girma wane ne. Irin abubuwan da Daurawa ke cewa ire-iren abubuwan da ke sace musu gwiwa kenan. To amma dai a ce wasa babu komai, in dai aikin Hizba ne, dan dakatarwan ma da suka yanzu shirye-shirye suke ƙara yi, za su fito nan gaba da full force. Wannan dai shine karo na farko da aka taɓa jin gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf ya yi martani a dangane da salon tafiyar da ayyukan hukumar ta Hizba a jihar Kano, a wani lamari da ake ganin tamkar dai hukumar ta Hizba na neman wuce makaɗi da rawa ne, ko kuma dai waccan magana da yake faɗa cewar a jihar Kano fa akwai waɗanda ke ganin ko me suka yi sun ci bilis, babu ma mai tuhumar su. Abin dai sauraro lokaci kuma shine zai tabbatar da komai. To sai dai dangane da waɗannan kalamai na gwamnan na Kano, ko mai al'ummar jihar Kano ke cewa, za mu kawo maka a shiri na gaba. Yanzu kuwa sai kotu wanda ta yi umarnin taskace wasu matasa bayan dai da 'yan sanda suka gurfanar da su a kotun da laifin hallaka wani abokinsu da gangan da ganganci. Maryam Sa'idu Tudun Wada ta Brigade tana da ci gaban labarin.
Kotun Majistiri mai zamanta a Nomasland mai lamba 51 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hajara Safiya Hamza, inda kotun ta gurfanar da wasu matasa guda bakwai bisa dai zargin su da haɗin kai wajen aikata laifi da kuma yin kisan kai, wanda kuma wannan laifin ya saba sashi na 97 da kuma 221 na kundin Penal Code. A ranar 25 ga watan tara ne na shekarar 2023 da ta gabata, wani mai suna Salisu Adamu ya shigar da ƙara a ofishin 'yan sanda da ke unguwar Bacirawa. A dai wannan rana ta 25 ga watan tara ta shekarar 2023 da ta gabata, wani mai suna Abdulrahman Ibrahim, mazaunin unguwar Kurna, ya haɗa kai da waɗansu mutane guda bakwai. Matasan dai sun haɗar da Khalid Don, Usman Cimaka, Amy Mai Daura, Usama Ɗan Ali, Ibrahim, Eje Ɗan Yarabawa, inda suka haɗa kai suka ɗauki muggan makamai kamar haka, adduna da wuƙaƙe, suka farwa wani mai suna Abdullahi Adamu ɗan kimanin shekaru 22 a duniya, inda suka cika masa wuƙa a wuya da ƙirjinsa, haɗi kuma da bayansa. A dalilin wannan rauni da suka yi masa ne ya samu munanan raunuka, inda nan take aka garzaya da shi asibiti. A nan ne kuma likita ya tabbatar da mutuwarsa. Kuma dai waɗannan matasa guda bakwai da ake nema a halin yanzu dai sun cika wandonsu da iska. Kuma a halin yanzu dai jami'an hukumar 'yan sanda suna nan sun baza komarsu domin dai nemo waɗannan matasa. To sai mu ce Allah ya kyauta, ya raba mu da burudin zuciya, ya kuma shirye matasanmu na wannan lokaci.
Muna dai kotun har yanzu, wanda a nan kuma kotun ce ta yi umarnin ta sakeyar wani matashi zuwa gidan ajiya da gyaran hali bayan nuna ɗan hali akan kayan jama'a. Aisha Rabi'u Musa tana da ci gaban labarin.
Tun da fari dai ana zargin Jibril Junaidu mai shekaru 26, mazaunin Ƙofar Fada da ke ƙaramar hukumar Bagwai, da Alhaji Zakari Ibrahim Gidan Fulani da ke Ƙofar Kudu a dai ƙaramar hukumar ta Bagwai, ya shigar da ƙara a kansa bisa zarginsa da haura masa cikin gida tare da yin sata, wanda wannan laifin ya saba ma sashi na 215 da sashi na 133 na SPCL, da ya ce shi Jibril ya kwashe masa kuɗinsa wanda kimarsu ya kai dala 72,000, wanda a canjin naira Kwatankwacin miliyan 59 ne, inda bayan ya kwashe waɗannan kuɗaɗe ne ya shiga kasuwar Wafa domin canza kuɗaɗen, wanda bayan an canza masa ne ya tsorata da yawan kuɗin, inda daga nan ne da ya garzaya wajen batar da su ta hanyar siyan gidaje, mota, baburan hawa da kuma siyan shaguna shida wanda ya zuba yara a cikinsa, tare kuma da buɗe shagon bada magunguna haɗe da shagon caji. To sai dai bayan karanto masa wannan kunshin tuhumar da ake masa ta bakin ɗan sanda mai gabatar da ƙara, Detective Aliyu Abidi na Murtala, take shi wanda ake tuhumar ya amsa laifin nasa. Kotun ta ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 25 ga watan uku.
Matasa dai da fata za a ɗau darasi tare kuma da miƙewa a nemi na kai, domin ko dai kayan aro baya rufe katara. Yanzu kuwa bari mu leƙa ƙaramar hukumar Kefi, wanda yanzu haka dai rundunar 'yan sandan jihar ta kame wata mata bayan da ta watsa wa 'yar kishiyarta tafasasshen mai a fuska. Ganau dai sun shaida cewar Usaiba da ke zaman mata ta uku ta watsa wa 'yar kishiyarta ta tafasasshen mai ne bayan da suka yi sa'in sa da ita a ƙoƙarin ta na cewar za ta nuna mata faruwa ba sa'an kwando ba ne. Kamila Muhammad Isa ita ce 'yar uwar Zainabu da yanzu haka dai na can kwance a gadon asibiti bayan da kishiyar mahaifiyar tata ta wanke mata fuska da tafasasshen mai. Ta bayyana cewa awanni kafin abin da zai faru da kanwata ta ya faru da ita da kishiyar mahaifiyar tasu ta yi mata, to amma sai dai cikin ikon Allah bai kona ta da yawa ba. Ashe dai cikin rashin sani 'yan mintuna da fitarta daga ɗaki sai kukan kanwata ta ta jiyo, wanda kuma zuwan ta ɗakin ke da wuya ta tadda ita a cikin wani mawuyacin hali.
Sai matan babanmu ta zo windon mu na falo ta fara zagin mu, mu matsiyatan yara yan iska, irin ta fara zagin mamanmu. Abin ya fara cin min rai, na fita na same ta, na ce me mamanmu ta miki, me muka miki? Kowa ya tafi har an manta. Ina tsaye da matan baban muna magana, sai na aka watsa min tafasasshen ruwa a jikina.
Wa ke ne watsa?
Ita matan babanmu na tsakiya. Shikenan, wai bakina ba zai mutu ba ko ba zan yi shiru ba. Na ce ya to kina zagin mama na, zan yi shiru. Ta bar miki gidan ko me ta tsare miki da kike zagin ta? An gama wannan sai na ga maman mu ta ce in ya haƙuri ta addu'a. Maman mu bata tare da babanmu. Sai na dawo ɗaki ina zaune, ƙanwana tana in ya haƙuri, in ya haƙuri, ina kuka. Sai kamar an dai tsunkule ni da haka dai na tashi na bar ɗakin, na koma ɗakin matan babanmu na ukun. Sai na ga na tsakiyan ta fita da kwanon suya a hannunta, ta riƙe da tsumma. Sai ƙanwana ta fito da gudu tana kuka, idanta idanta, saboda na bata ta ce za ta kwanta ne, gobe suna da test, fuska ƙone ya fara barewa.
Ita wacce ta watsa miki tafasasshen ruwan ita ce ta watsa wa kanwar taki mai ɗin?
Eh, ita ce ta watsa mata. Duka rana ɗaya ne ya faru. To sai da ƙanwana ta fito, matan babanmu na ukun take watsa mata ruwa fuska ta ya haƙuri. Sai take ce kaɗan kenan muka gani, abin da yake faruwa a social media shi za mu fara gani a gida.
Rundunar 'yan sandan jihar dai ta tabbatar da kame wannan mata mai zafin kishi akan 'ya'yan kishiyar tata da ta ce tana hannunsu. Abin saurare kuma a ga yanayin lafiyar waccan yarinya da a yanzu haka ke kwance a babban asibitin da ke garin na Keffi can a jihar ta Nasarawa. Wanda kuma da hakan ne muke karkare shirin na wannan lokaci, sai kuma wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Ibrahim Hassan Bako Ɗanbatta, sai kuma Aisha Rabi'u Musa da kuma Maryam Sa'idu Tudun Wadata Brigade, sai kuma Khadija Ahmad Ismail da ta taimaka da sanya namujiya. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio nake mana fatan saduwar alkhairi.
Premier Radio.